وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنون إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبغون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى فلا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظل وكبره تكبيرا.
Allahu akbar kabira. Allahu a'azzu min khalqihi jami'a. Allahu a'azzu mimma nakhaf wa nahdharu. A'udhu billahi alladhi la ilaha illa hu الممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض إلا بإذنه من شر كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. والصلاة والسلام على محمد النبي صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، الله أكبر.
الله أكبر.
Allahu akbar. Godiya ta tabbata ga Allahu ta'ala da ya ɗauki mai gidan ga a lokacin da yake so. Godiya ta tabbata ga wannan da ya halicce shi, ya ba shi halaye waɗanda musulmi da za su shaida akan ayyukan da yake aikatawa, da Allah bai so ba da bai iya ba. Muna cikin shaidu waɗanda Allah ya nuna ma halayen wanga bawan Allah. Cikin bagiren da Allah ya aje mu akwai zama na Guya Police Station. Ga masallaci nan wurin nan, bisa ga sahiya da marace da ana karatu ban taɓa sanin shi ba, amma yana jin karatun da ke tafiya, ya aika ya ce a kiro duk yaran nan da ka karatu wurin nan. Ya ce a je da su shago, komi tsadar yadi duk wanda suka taɓa a sauko da shi, direba ya miƙa masu hannuwansu a biya. Ya dawo ya koma sa mota ta ɗauki abinci, sai bariki bakin ƙofar gidana an ka aji abinci. Daga wannan lokaci wannan bawa Allah ya nuna duk rigimar da aka gani a garin da kwaranniyata da komi bai taɓa jin kyamata ba. Don dama na san halin da nake ciki, da yawa na tsoro, wasu na kyamana, ba don na yi sata ba, ba don na yi zina ba, ba don na gudanar da wata matsala ba, amma da yawa saboda matakan da nake tafiya wasu na gudu. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗi halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanhauna anhu
وينهون عن وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wagga maganar Allah ce da annabin shi, amma dai abinda muke magana, halin mutane da suke turewa in ka ce za ka yi abin da Allah ke so, yawanci suna koran mutane da gare ka, ai kaza ne. Shi yasa musulunci ya kasa yayi matsaya, saboda da ka tashi kana da'awa an soke ka da wannan, musulmi sun soke ka da wannan, sun zage ka da wannan, ba don komi ba, bi gairi maktasa ba. Har ya zamanta mutane na kyamar su fitar da masu darasi da karantarwa haraka addini saboda fitina ce a cikin musulunci ma. Shi na wani shugaba mai litta ya ce al-islam yuharibu fi dawlar islam, musulunci ana yaƙi ne a cikin gidansa. Wanga bawan Allah ya yi abun da yake yi, wallahi ban taɓa in tako gidan ga ko da ziyara ba, yana zaune ya ganni face sai ya ɗaga. Wannan rayuwa ta sa lokacin da liman ya kire ni ya ce ai malamai na nan za su yi karatu yau, ni ce to wallahi babu ja da baya. Abinda aka yi Allah ya jarabe ni, ina kwance ina kare aka ce min bawan Allah ga ya rasu. Ban iya tashi in zo in taya shi wannan rayuwa, amma ina can ya san nashi nake, kuma Allah ya san cewa waɗanda ya kafa nashi. Ya ku bayan Allah, ku bari ku ji abin da muka tafiya da shi. Kun dai ga aikin Allah ko? Ga abin da ya fara, ga inda ya tsaya. Ni me na yi, kai me ka yi, ku me kun kai, kamin a shiga ƙuryar zuciyarmu a gano mi a tsakaninmu da Allah. Allah ya ce mi a matsayin Qur'ani kamar yadda karanta wa bil haqqi.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Shi Muhammadu Rasulullahi tun da an ka aiko shi sallallahu alaihi wasallam, shin da gaskiya ya zo ko da ƙarya? Allah ke kariya abinsa. Ya ce bil haƙƙi, ƙur'anin da Allah ya saukar, bi haƙƙi anzalnahu, muka saukar da shi. Kuma duk abin da za a tafi da shi haka da gaskiyan nan za a bar ƙur'ani. Da gaskiyan nan ake biyar shi. Wallahi musulmi aka sara ba mu riƙe ƙur'ani da gaskiya ba. Inda mun riƙe ƙur'ani da gaskiya, da ba mu nakasa ba, da ba mu cikin wanga yanayi da muke ciki. Wallahi ko mu gyara mu bi ƙur'anin nan da Allah maɗaukakin sarki ce ittabi'u ma unzila ilaykum.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء.
Na'am, qalilan.
قليلا ما تذكرون.
In dai ƙur'anin ga da gaskiya Allah ya saukar da shi, kuma da gaskiya ya ƙara tabbatar muku ƙur'anin ga ya sauka. Jama'a, mi a gaskiyar mu yanzu a wajen kasuwanci, a wajen ibadan mu ma, muna ta kira ashhadu an la ilaha illallah, amma na wurin za a ɗauke ma takalmi. Muna ashhadu an la ilaha illallah, za ka iske bala'i tsakanin bala'o'i ya auku a tsakanin musulmi, ko ina babu amana. Shin jama'a, akwai gaskiyar? A masallaci matsala, a kasuwa matsala, a gidanka matsala, a hanya matsala, a ina matsala. To ina gaskiyar take? A gwada muna ita. Ittabi'u, ku bi ma unzila, abinda aka sauko, ilaikum, zuwa gare ku, min rabbikum. Ku bi shi wa, in ji Allah. Sai Allah ya ce qalilan wala tattabi'u min dunihi awliya. Kada ku bi wani abu ba shi ba. Abinda ya kashe mu yau, muna da shari'a Allah, muna da shari'a ɗagutu. Sai mun ka aje magana Allah, mun ka ɗauke ta ɗagutu.
Muna da Ƙur'ani, mun ka aje tsarin shi, mun ka ɗauki kimiyya. Da wanga Musa Samiri ya ruguje addinin karantarwar da Annabi Musa ya yi. Sai da Annabi Musa ya karantar da tauhidi, ya tabbatar da shi, Musa Samiri ya zo ya kawo kimiyya ya sa cikin mutane, sai da ya kai ya ruguza al'amarin karantarwar la ilaha illallah. Da duk an ka haɗa ƙarya da gaskiya, ba a cin nasara. Ko dai ka riƙe gaskiyar kamar kana yin ta amma ba ka yin ta, inda Allah kake, ka ci nasara. Shi yasa Allah ya ta faɗa, ya ce wa ushribu fi qulubi
وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Malamin Alkur'ani ya daga kai, ya ji an ce imanikum, yana son ya yi challenging. Allah shi ƙara muku imani. Waɗar ya'i shi na kaso a yi ta gwagwarmaya, muna hayaki ko da aka ɗaukan ma a iske mu bisa ga hanya, amma da dukkan tafi sannu, wala yastakhifannaka allazina la yuqinun. On those who are slack, don't follow them. Allah maɗaukin sarki yana ba mu labarin cewa ku wadi ba ku gani rayuwa irin wagga, in wa kuna son ku shiga cikin aljanna, ka'ida ce. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wai me ya kawo lalaci lokacin Annabi Musa? Sun cakuɗa bautar ɗan maraƙi da bautar Allah, kamar yadda mun ka cakuɗa tsarin Yahudawa na ɗagutu da tsarin Allah, mun ka ƙi haskaka Allah ta kwan mu aje wancan bisa ga bala'in da yake, sai muka cakuɗa bautar Allah tare da bautar ɗagutu. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim. Sai Allah ya ce bi'sa. Wato kowa na da imani wurin ga ko? Eh, har muna da imani mun ka hada, sai Allah ya ce tir da ma abin da imanukum, gaskata ku da Allah ya amurkum bihi, yake horon ku da shi. In kuntum, in kun zama mumini na masu gaskiya, in dai har kuna da gaskiya, to ma ya amurukum bihi imanukum bi'sa, tir, bai yi ba abin da ya kai mu cikin waga matsalar da muke ciki. Sai Allah ya ce wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba kai manzon Allah, sai ni.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Allah ya ce wa ma arsalnaka, kai manzo ba mu aiko ka ba don komi illa mubashiran, kai fata ga masu aikin ƙwarai, wa nazira, ka zama mai gargaɗi, ka zama mai gargaɗi, haka ake so gare ka. Sai Allah ya ce mi a gaba da muke taya don za mu ba su lokaci, za mu ba su wuri ko ka tsaya?
قل ما أسألكم عليه من أجر. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Wai ƙur'anin ma aka so hankalin mutane ya dawo gare shi. Ƙur'ani wa jama'a akwai kaman shi wanda Allah ya yi alfahari da shi wurare wurare ya ba mu. Akwai inda in zai magana sai ya ce Ar-Rahman.
الرحمن علم القرآن.
Sai da Allah ya jinjina ya ce shi an mai rahama, kuma shi ya saukar da wannan Qur'ani. Ba ina so in buɗe wagga tahiya ta girman Qur'ani ko ina ba, amma abin da nake so in dan hodi kaɗan in aje ma malamai na, saboda mi wallahi halin da muke ciki, duk wanda bai san Alqur'ani ba, matsayin da muke na musulmai, wallahi zai tashi kai ɗauki mataki na farko dai. Shin wai duk yanayin da ya kai mu na biɗar duniyar ga, na buƙatar girma ga yanayin arna, na buƙatar daraja ga yanayin su, haka Allah ka so? Allah ya ce fa'arid amman tawalla an
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
Shi muka so.
ذلك مبلغهم من العلم.
Na'am, Allah ya ce fa'arid, kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaura kanka Amman tawalla, ka dibe yadda musulmi suka ba Qur'ani baya, amma ka dibe yadda mutumin ga gidanai ya mai da shi ga masallaci gida. Kai, ka diba masallacin ga na kusa, shekaran jiya ni ziyarce shi da an kawa a ci da wannan abunan suna. Muna nan suka ce wallahi duk gwargwado ga mai gidan, amma shi an na farko wajen sallah asubahin ya ba da taimako, fankokin ma da abisa wurin nan shi ya sai su kame ya mutu. Ya ɗauko masallaci, ya ɗauko makaranta, ya ɗauko komi na Allah. Allah kana ganin bawan gana inda kake. Ya kawo ya aje shi, biya kyauta uniform da komai, a yi a miƙa ma mutane saboda Allah. Ya ɗauko wanga malamin abokin gwagwarmayar mu, kun san wallahi ɗan wutar kwano na. Ya kawo shi ya aje gidanai, bai da aiki in ba kira ga Allah da. To saboda haka Allah ya ce fa'arid, kau da kanka, an manta wallahi an zikirina. So haka dai a ce ma kai au shugaban kasa ko kai au gwamna ko kai au waye ko aka duk wannan duniyar ta. Duk wanda kaga ya ta sama duniyar ga bai ta sama al'amarin zikirin Qur'ani ba, fa'arid, kau da kanka da gare shi. Wala yurid illa al-hayatid dunya, bai buƙatar komai sai duniya, ka ƙyale shi. Zalika mablaghuhum min al-ilm. To know somebody is educated in Nigeria is only when he behaves social. Only not on the sophisticated knowledge he acquired. Sophisticated knowledge he acquired. Ina ilimin? What is the application of the reality?